Jama'a, barka da sake sadawa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani binciken BBC ya bankaɗo wani rukunin 'yan awaren Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda ke yada labaran ƙarya da na nuna ƙiyayya a shafukan sada zumunta. Ana nuna fargaba a Kenya a game da yadda ƙarancin dalar Amurka a ƙasar zai iya yin mummunar illa ga harkokin kasuwanci har ma da tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata ƙungiyar 'yan awarin Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda ke amfani da shafukan sada zumunta suna yaɗa labaran ƙarya tare da yin kira na ɗaukan makamai akan abokan gaba. Ƙungiyar na da magoya baya a sassa daban-daban na duniya, kuma ayyukanta sun saɓa wa dokokin yaƙi da yaɗa labaran ƙarya da na nuna ƙiyayya a shafukan sada zumunta. Sashen bin diddigin labaran ƙarya na BBC ne ya gudanar da binciken. Rahoton na ƙunshe da bayanai kan tada zaune tsaye, kuma zai iya tayar da hankalin wasu masu kallo. Kadar fasarar rahoton.
Daga ko'ina a duniya waɗannan da ake kira mayaƙan kafofin yada labarai na watsa ƙiyayya.
Sun ƙudiri aniyar kawar da dukkanmu, da kashe mu, da nakasa mu, da ganin bayanmu.
Ya kamata ya lashe aman da ya yi, ya kuma tsaya daga nan. Wannan ba barazana ba ce, gaskiya ce.
Su ne mutanen da ya kamata a fille wa kai, su ne mutanen da ya kamata a ƙone ƙurmus.
Suna kaiwa ga dubban mafiyansu a intanet. To ko don me suke gwagwarmayar? Don a ƙirƙiro sabuwar ƙasa mai suna Biafra a kudu maso gabashin Najeriya. Fiye da shekaru 50 da suka wuce 'yan awaren Biafra sun gwabza da gwamnati tsawon shekara 3, amma an ci su da yaƙi. Mutane fiye da miliyan 1 sun hallaka. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ita ce IPOB ta 'yan asalin Biafra. Sabon fagen dagar wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar shine kafofin sada zumunta. A can ne suke zuwa suna yada labaran ƙarya, suna kiran a kaiwa abokan gabar su hari.
Ban da ta baba kan cewa IPOB tana da 'yan koranta masu kafawa jama'a ƙahon zuƙa a intanet. Kamfe ɗinsu na baza labaran ƙarya ita ce nasara ɗaya da suka samu.
Gwamnatin Najeriya ta ɗora alhakin kisan ɗaruruwan jami'ai da fararen hula a kudu maso gabashin ƙasar a kan ƙungiyar IPOB. Ƙungiyar ta ce ko kaɗan ba ta da hannu a lamarin, tana kiran kanta ƙungiya mai son zaman lafiya. Wataƙila gwagwarmayar neman 'yancin kai ita ce tushen zafafa kalaman.
So that money was truly sent to me and I
To amma binciken BBC ya gano cewa mai yiwa kuɗi, ko dai na gudunmuwa ko na lada bayan wallafa wani abu a social media, shine ke ba mayaƙan ƙwarin gwiwa. Ana zargin kafofin sada zumunta da kasa yin katabus wajen tabbatar da an kiyaye ka'idojinsu da suka shafi kalamai na nuna ƙiyayya da labaran ƙarya. Kuma mayaƙan sun gano hanyoyin kaucewa sa ido a kansu.
Ina faɗin wannan a cikin harshe na saboda ba na son su taka min birki, ba na son su hana ni shiga shafin.
Kamfanin da ya mallaki Facebook, Meta, ya gaya BBC cewa kiraye-kirayen kai hari a shafukansa ba abu ne da za a amince da shi ba. Ya ce yana da mutum 15,000 masu duba abubuwan da ake wallafawa a harsuna fiye da 70, ciki har da Ibo. Mun tunkari shugabannin IPOB da abubuwan da muka gano. Sun amsa amma ba su yi tsokaci ba. Mun tuntuɓi dukkan mayaƙan kafofin labaran da kuka gani, to sai dai ba su ce ufan ba, yayin da a can yankin ake ci gaba da kai hare-hare.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Finland za ta sanar a hukumance ko za ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a ranar Lahadi mai zuwa bayan majalisar dokokin ƙasar sun yi muhawara akan batun, wanda ake sa ran za su amince da shi. Finland dai yana da iyaka da Rasha mai tsawon kilomita 1,300, kuma yaƙin Ukraine ya tilasta wa ƙasar sake duba matsayinta na 'yar ba ruwana. Sweden ma mai makwabtaka za ta yanke hukunci kan ko za ta shiga ƙungiyar ta NATO a ranar Lahadin.
Rasha dai ta gargaɗi ƙasashen biyu da kada su shiga ƙungiyar ta NATO. An rantsar da dattijan ɗan siyasan nan na Sri Lanka Ranil Wickremesinghe a matsayin firaministan ƙasar. Firaminista na da Mahinda Rajapaksa ya yi murabus ne a ranar Litinin, a yayin da jama'ar ƙasar ke yin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati. A baya sau biyar Mr. Wickremesinghe yana riƙe muƙamin na firaminista. Shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake masa na yayi murabus saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Kamfanin mai na Aramco mallakin gwamnatin Saudiya ya maye gurbin Apple a matsayin kamfani mafi girman jari a duniya. Yanzu darajar kamfanin na Aramco ta kai dala tiriliyan 2 da biliyan 430. Ƙaruwar farashin man fetur ta ƙara darajar hannun jarin kamfanin, kuma masu saka jari suna sayar da hannayen jarinsu a kamfanonin fasaha irin su Apple saboda fargabar taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya. Yanzu haka dai ana fama da ƙarancin dalar Amurka a duk faɗin ƙasar Kenya. 'Yan kasuwa sun yi amanar cewar bankunan ƙasar na ƙayyade yawan kuɗaɗen ƙasashen waje da za su iya karɓa a lokaci guda. Duk da cewa babban bankin ƙasar ta Kenya ya ce yana da isassun daloli da za su ba da damar a sauya kayayyaki daga waje na tsawon watanni 5. A halin da ake ciki kuma, darajar kuɗin ƙasar na shilling ta yi faɗuwar da bata taɓa yi ba idan aka kwatanta ta da darajar dalar Amurka. Abinda ya sa ake fargabar cewa za a iya samun ƙarin hauhawan farashin kayayyaki. Gade Muktar Adamu Bawa da ƙarin bayani.
Eastleigh a iya cewa ita ce gundumar kasuwanci mafi girma a Nairobi. Kuɗi masu yawa ne ke sauya hannu a nan kulliyomin. Babu wasu alƙalama na hukuma game da yawan harkokin tattalin arzikin yau da kullum da ke wanzuwa. Amma 'yan kasuwa a nan sun ɗora su akan kashi 1 cikin 3 na kuɗin shigar babban birnin. To amma wani tsarin rabon dala da babban bankin Kenya ya bada umarnin yi na barazanar kawo jinkiri ga harkoki. Abdulrahman Ibrahim na shigarwa da sayar da kayan ƙanshi. A halin yanzu ya jure wa ɗimbin jinkiri duk da yake bankinsa baya iya samar masa da yawan dalolin da yake buƙata.
Idan ka je banki, za a ce maka dawo gobe saboda ba su da wadatattun daloli.
Haka ma kantinan canjin kuɗi lamarin ya shafe su, ƙaranci mafi muni da suka fuskanta a cikin shekaru.
A mafi yawan shekara idan ka je amsar daloli, ba ma kawai 'yan kasuwa ba, har ma da kastomominmu. Ana shaida mana mu jira ko kuma mu nemi a tanadar mana. Hakan kuma na ɗaukar kusan sa'o'i 24 kafin ka samu daloli.
Kenya ta dogara kan shigar da galibin kaya kamar mai da abinci. A 2021 ƙasar ta shigar da kayan da suka kai darajar dala Amurka biliyan 18 da miliyan 500, kamar da ofishin ƙididdiga na ƙasar ya ce. Ƙarancin dala na nufin jinkiri wajen samun muhimman kayayyaki ga kwastomomi.
Lokacin da ya kamata ka kai kaya a cikin wata ɗaya, yanzu zai ɗauki watanni 2. Ta hakan abin zai shafi kowa, hanyar samar da kayan ma za ta taɓu. Abokan hulɗarmu ma da ke son waɗannan kaya akan lokaci ta yadda za su je su samu abincin yau da kullum, abin ya shafi dukan tsarin.
Mafi yawan bashin Kenya na waje ne, galibi kuma akan dala. Gabanin zaɓen watan Agusta, hukumomi za su so hana faduwar darajar kuɗin ƙasar, saboda hakan zai ƙara nauyi a kan bashin Kenya. A lokacin da ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a gabashin Afirka ke faɗi tashi wajen cimma buƙatunta na kuɗaɗen waje, matsin biyan bashinta na daloli da kuma sa ido akan tsadar rayuwa ƙarin ƙalubale ne da 'yan Kenya ke fatan gwamnatinsu za ta iya tunkara ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba.
To a filin wasanni kuma, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin Tottenham da Arsenal a gasar Premier ta nan Ingila. Idan Arsenal ta yi ci wasan na yau, to za ta samu gurbi na huɗu a teburin gasar, wanda zai ba ta damar buga wasa a gasar cin kofin zakarun Turai wato Champions League a kakar wasanni mai zuwa. A halin yanzu dai Tottenham na da ci uku, Arsenal kuma na nema. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumudumin su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.